To su muminai na gaskiya suna son junansu. Kaga a nan Allah ya cire mana ƙabilanci. Ƙabilanci, ba ruwanmu da ƙabilanci. A cewa ne mu irin waɗannan iskan mutanen da suke fitowa wai Hausa daban, Fulani daban, babanka da mamanka ma daban, ko ba shine ba? Ga sunan suna ta fitowa wai Dan Fodiyo ma ba jihadin musulunci yayi ba. Ka ji yan iskan mutane malam. Kak ku yadda a raba ku, kak ku yadda. Mu a musulunci ba ruwanmu, duk musulmi dan uwanmu ne, duk musulmi dan uwanmu ne. Kuma mun san ana ce mana Hausa Fulani, da haka ma ake ce mana. Don wasu sun yi kuskure, ai ba a kansu aka fara kuskure ba. Abin da suka fara yi na laifi a ƙasan, a kudu aka fara. Ku tafi kudu mana munafukai, me yasa ba ku yi ba? Ko wannan kidnapping a arewa aka fara shi? Ba arewa ba ne. Me yasa in ba dan ku makiya Allah ba ne? Kuma fa ina gaya muku, duk maguzawa ne ke kan wannan fatawar, ba musulmai ba ne, maguzawa ne, arna baƙaƙe. Saboda haka mu ba ma kan wani da'awan Hausa daban Fulani daban, ƙarya ne. Dukkanin mu al'umma ɗaya ce, kuma abin da ya fi haɗa mu shine musulunci. Ba bambanci tsakanin Bahaushe da Bayerabe da Inyamuri da Kanuri, da dukkanin mu addini ya haɗa mu kawai. Innamal mu'minuna ikhwa. Abin da ya haɗa mu shine musulunci. Duk wani abu na ƙabilanci kakku ya shigo muku cikin rayuwa, zai lalata muku rayuwa jama'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da dukkan nau'in mutane. Salman al-Farisi dan ina ne? Huzaifah bin Yaman dan ina ne? Bilal bin Rabah dan ina ne? Amma duk ga su nan a tare da shi, da su aka daga addinin. Da Allah ya so sai ce duk Quraishawa za su shiga gaba, kowa ya bi su. Wani ma da ya mafarkin kiran sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce je ka koya ma Bilal, kuma shi Balarabe ne, Bilal ba Balarabe ba ne. To addinin nan namu yana da daidaito. Shi yasa in ba a karatun addini ba fitinar da ba za ta shigo ta zauna ba. In ka ga fitina ba ta zauna ba, to ana koyar da sunna ne. Shi yasa ya Allah kai ma malaman sunna albarka. Duk inda malamin sunna yake a duniya, da wanda muka san shi da wanda ba mu san shi ba, ya Allah, in dai sunnan annabi ka yake koyarwa, ya Allah ka taimake shi, ya Allah ka karfafe shi, Allah ka ɗora shi kan maƙiyansa, Allah ka daidaita harasansu, ya Allah ka kare su daga zamiya, kurakuransu kuma malaman sunna Allah ka yafe ya Allah. Wallahi malaman sunna rahama ne, da su ake fahimta addini, da su ake zama mutane. Yau da za su yi shiru da duniyan nan ta yi duhu. Allah ka taimake mu ka sa mu dace. Ku zo mu tafi.